Karon farko Abba Gida Gida ya yi magana akan wulaƙancin da aka yi wa Kwankwaso a Kano. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya yi magana inda ya bayyana matsayarsa akan wani cin zarafi da reni da wulaƙanci da aka yi wa Kwankwaso. Waɗannan dai wasu mata ne 'yan jihar Kano inda suka ɗaga wando ɗan kamfai ko kuma ɗan diras suna ta yawo a kan titunan Kano suna waƙa suna cewa ga ɗan kamfan tsula, ga ɗan kamfan tsula. Wato dai suna nufin wannan ɗan kamfai ko kuma ɗan diras da suke ɗagawa ɗan kamfan Kwankwaso ne. Su dai waɗannan 'yan mata sun yi wannan abin ne a tunaninsu domin su birge gwamnan Kano Abba Gida Gida. Kasancewar yanzu Abba Gida Gidan ya raba gari tsakaninsa da Kwankwaso, kowa hanyarsa daban, wanda kamar yadda aka sani tuni Abba Gida Gida ya yi watsi da mai gidan nasa wato Kwankwaso, ya koma ɓangarensa Ganduje, ɓangarensa Tinubu, jam'iyyar APC. Su kansu kuma waɗannan 'yan mata da suka yi wannan cin zarafi a kan Kwankwaso sun sani sarai cewa Kwankwaso shine silar da Abba Gida Gida ya zama gwamna a jihar Kano. Sun sani sarai cewa Kwankwaso shine wanda ya wa Abba Gida Gidan riga da wando da takalmi har ma da hula. Ma'ana dai Kwankwaso shi wa Abba Gida Gida komai da komai har Allah ya sa Abba Gida Gidan ya zama abin da ya zama a yanzu. Bayan haka ta faru kuma sai aka sake samun wasu gungun 'yan matan su kuma suka ce daga ɓangaren Kwankwaso suke. Su ma suka fito kan titunan Kano suna ta yawo suna waƙa suna cewa ga kunnuwa ga kunnuwa. Ma'ana dai su ma suna tsokanar Abba Gida Gida a matsayin martani ga abin da aka yi wa Kwankwaso. To tun dai kusan lokacin da Abba Gida Gida ya raba gari da mai gidan nasa wato Kwankwaso, ya koma ɓangaren su Ganduje, waɗanda su ne mashahuran manyan abokan gaba a gurin Kwankwaso. Tun daga wannan lokacin wasu masoyan Abban da suka bi shi suka fara cin mutunci da cin zarafi da wulaƙanci a kan Kwankwaso, duk da cewa Abban ya hana su ya dakatar, amma sun ƙi hannuwa. To yanzu dai akan wannan cin zarafi da aka yi Kwankwaso a Kano na ga ɗan kamfan tsula ga ɗan kamfan tsula, Abba Gida Gida a fusace ya yi magana akan wannan.
Kun ji abin da ya faru. Mu muna nan muna yi muna abubuwa. Aka sami yara 'yan mata ko? Aka ce sun je sun nuna menene menene. Gwamna bai san abin da ake ba. Saboda ɓacin ran irin waɗannan abubuwa, gwamna ma ya daina social media, ya gwammace a gaya masa. Ba mu ma san me ya faru ba. Amma dole mu yi Allah wadai da wannan saboda ba tarbiyyar mu bace. Kuma addinin musulunci bai koya ba. Amma kuna ji da aka yi magana ta zo cewa wai koya musu. To masu koya musu muna roƙon su don Allah dan Annabi su ji tsoron Allah su daina wannan. A bar Kano ta zauna lafiya. A bar al'ummar jihar Kano su ci gaba da farin ciki da ƙaunar juna da mutunta juna. A jiya da na samu, sai jiya ni na samu labari. Aka turo min waya wani abu da ce wanda yake faruwa da aka tsaya ga na ce duk inda yaran nan suke a je a nemo min su a jiya, a daren jiya sai an nemo min su. Allah ya ƙara wa Malam Sheikh Tijjani ya ƙara rawu da dukkan malaman mu lafiya. Yana cewa ga wasu mata can a taimaka musu. Gabata malam, waɗannan matan su ne wannan, shi yasa na kawo muku. Ina so duk su fito nan, duk cabbi ne, addu'a ce kawai suke yi yanzu. Ga su nan duk su fito nan. Duk nan ga su nan su ne. Abin da ya sa suka zo sun yi nadama kuma mun gargaɗe su. Kuma nan ban san mutum uku ba. Amma saboda su ma suna da wani kishi Wanda wasu suke taɓa abin da suke so. Suka ce shi yasa su na ce to kan mu ƙara jin wani abu. Kuma ku dawo ku zama masu tarbiyya, sun ku daga jaru da gaske suke. Muna fata za a sa musu albarka. Kuma abubuwan da suka yi suka nemi gafarar Ubangiji, ku sa su a addu'a, Allah ya yafe musu abubuwan da To wannan addu'a da aka yi tana da nasaba da wannan abin da waɗannan yaran suke mazan su. Kuma sun yi alƙawari za su ci gaba da ba da gudunmawa wajen addinin Musulunci, wajen yaɗa tarbiyyar al'umma. Muna roƙo iyayenmu malamai, ku gaya ma waɗancan masu zuga mutane, masu zuga 'ya'yan mutane, masu sa rashin tarbiyya a zukatan 'ya'yan mutane, su ji tsoron Allah su daina. Domin ba su daina ba, to da in ka zagi uban wani, ina zagi naka uban. To muna roƙon ku, ku sa su a addu'a, ku sa ma addu'a, ku sa iyayen ma addu'a.
To kamar dai yadda kuka gani, Abba Gida Gida a matsayinsa na gwamnan jihar Kano ya tattaro waɗannan 'yan mata da suka ci mutuncin Kwankwaso, inda aka raba musu ƙur'anai suka fito suna ta karatu, wato domin dai su wanke wancan laifi da suka yi a farko na cin mutuncin Kwankwaso da wulaƙanta Kwankwaso da kuma nuna wa duniya da suka yi cewa ba su da tarbiyya ta addini. Yanzu ana so a nuna cewa suna fa da tarbiyya, gashi nan ma suna ta karatun Alƙur'ani mai girma.
ولق الجنة هما بالنار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To amma kuma wani abu da ya faru ya sa shakku a zukatan mutane, musamman 'yan Kano, inda aka ga jagorar wulaƙanta Kwankwason, wato Tima Cool, ta samu wani tagomashi gagarumi daga gurin gwamnan Kano Abba Gida Gida. Bari kuma ku ji abin da ta samu daga gurin gwamnan kai tsaye daga bakinta.
A ba mu kuɗi, mu zage ku, a ba mu kuɗi. Sai a jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC mai albarka. Wallahi tallahi ban san ana siyasa ba sai da muka yi tsallan baɗake muka koma jam'iyyar APC mai albarka.
Da APC ta fara riƙe dala? A nan fara riƙe Billahi lazi tun da nake a makauniya ba a taɓa ban dala ba sai yanzu.
A APC ta fara riƙe dala. Billahi lazi ni kai Ban taɓa taɓa dala ba sai a sanadiyar Alhaji Barau, Sanata Barau Jibrin Maliya.
Allah sai da ido.
Ya fantsama mun dala, na fantsama wa yara na dala. To tun a lokacin muka gane cewa APC mai albarka ce, tun a lokacin muke addu'a, muke kiran Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Najeriya sai Tinubu.
Ya ja mu.
Kano sai Abba.
Kano sai Abba wallahi.
Wallahi.
Tun lokacin da aka raba jam'iyya tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Abba ya ja kunnen 'yan midiya akan cin mutunci na madugun ɗarikar Kwankwasiyya. Duniya ta gani, al'umma, kowa zai iya zama shaida a jihar Kano. Amma tsagin Kwankwaso sun fito suna ta rubuce-rubuce, cin mutunci a takin gwamna, maganganu na banza da na wofi, maganganu na cin zarafi. Kwankwaso bai taɓa kwaɓarsu ba. Babu wani mutum a tsagin Kwankwasiyya da ya taɓa kwaɓarsu, babu. A cikin masu cin mutuncin nan har da ɗan gidan sanata mai ci, ɗan gidan Rufa'i Sani Hanga. Ɗan gidan Rufa'i Sani Hanga, babansa ne sanata fa, barantana a ce yunwa yake ji ya fito neman na abinci ne yake rubuce-rubucen banza. Mahaifinsa shine sanata, sannan shi yake rulin wannan kujerar sanatar. Zai fito ya ci mutuncin gwamna, ya maganganu na banza akan gwamna, ba wanda ya taɓa tsawatar masa, hatta mahaifinsa. Ku ce kuma za a ci gaba? Mutanen gwamna, duk da gwamna ya kwaɓe su, wallahi duka wannan siyasar cin mutuncin da ake, wallahi Injiniya Abba Kabir Yusuf baya so, baya buƙata, ransa baya so. To amma magoya baya ba za su iya haƙuri ba da irin cin mutuncin nan, wallahi ba za su iya haƙuri ba. Wallahi laifin Kwankwaso ne duka wannan abun da ake yi. Mu daina yaudarar kanmu, mu daina yaudarar kanmu. Na rantse da Allah, wata rana muna zaune da Salisu Yaya Hotoro a ofis ɗinsu. Wallahi tallahi wannan ɗan gidan Hangan ya je ya yi rubutu na cin mutunci wa gwamna. Wallahi tallahi Salisu Yaya Hotoro Sharing kawai yayi wani rubutu a sama na raddi akan wannan cin mutuncin da yi. Wallahi ba a yi minti 10 ba aka kira shi a waya, aka kwaɓe shi, aka ce ya cire. An kwaɓe shi, an nuna mai ba a so, gobe ba zai yi ba. Amma an zuba musu ido suna ta cin mutunci. Kwanaki da aka fara yunƙurin kama yaran da suke cin mutunci, sai aka je aka ɗauko Buba Galadima, sai ya je ya ɗauko manema labarai da waye, ya fara surutu a jihar Kano ana amfani da kujera ana kama 'yan adawa, ana zuwa ana rufe su, alhali cin mutunci suke da cin zarafi. Haka za a ci gaba da yin siyasa? Duk abin da ya faru da Gafiya, wallahi jelarta ce ta ja mata. Duk masu jin haushi akan abin da Tima Cool ta yi a yau, wallahi laifin Kwankwaso ne, wallahi laifin ku ne, 'yan Kwankwasiya, 'yan tsagin Kwankwaso da suke jin haushi, domin duka wallahi wannan ɓangaro biyun duka 'yan Kwankwasiya ne, domin abin da su Tima Cool suka yau al'adar Kwankwasiya ce. Don haka manyan jihar Kano su tashi tsaye domin tsaye da wannan siyasar ta cin mutunci ko kuma abin ya ci gaba.